Za mu koma mu ɗauki maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna, wanda shine ake cewa al-Imam Fakhrur Razi. Fakhrur Razi sananne ne kuma shahararre ne a duniyar lugha da kuma duniyar tafsiri. Malami ne babba sosai a duniyar sunna, wanda shine yake cewa fi zaili hadhihi al-aya, ƙarƙashin tafsirin wannan ayan mai Razi yake cewa qauluhu wa min dhurriyyati, yayin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake cewa wa min dhurriyyati, wannan imama ta ci gaba a zuriyata, sai yake cewa talaba lil imama allati dhakaraha Allah ta'ala, sai yake cewa ya nema ga ita wannan imaman wadda Allah madaukakin sarki ya ambace ta ya bashi ita, sai yake cewa fa wajaba an yakuna al-muradu bi hadha al-ahad huwa al-imama. To yayin da Allah madaukakin sarki, abin da ya faru shine yayin da shi Annabi Ibrahim yake cewa wa min zurriyati, roƙo yayi, addu'a yayi, amma da Allah ya tashi ba da amsa sai yake cewa qala la yanalu ahadi adh-dhalimi, wannan alƙawarin nawa ba al-azzalumi ba zai same shi ba, wannan matsayin azzalumi ba zai same shi ba, wannan matsayin azzalumi ba zai haushi ba. To shine Imam Fakhrur Razi yake magana akan cewa to yanzu dole ne ya zama imama ɗin nan da ahad ɗin nan abu guda ne, saboda mene? Tambayan ya zama ta dace da amsan da Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tunda qala ya ce wa min zurriyati, ya zama wannan imaman ta ci gaba a zuriyata, sai Allah ya ce la yanalu ahadi, wannan alƙawarin dole ya zama abun da Allah yake nufi da ahad ɗin nan shine imama, tunda akanta Annabi Ibrahim yayi addu'a. To shine sai Fakhrur Razi ya ci gaba da cewa shine abin da yake so ya bayyana, fa wajaba an yakuna al-murad bi hadha al-ahad huwa al-imama, wajibi ne kasance abun da Allah yake nufi da ahad ɗin nan shine imama. Me yasa? Sai ke cewa li yakuna al-jawab mutabiqan lis-su'al, saboda amsan da Allah ya bare ya kasance ya dace da tambayan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi. Fatasirul aya, sai zama ayan ta kasance ka annahu ta'ala qal, kaman Allah madaukakin sarki ya ce ne lokacin da ya ce qala la yanalu ahadi adh-dhalimin, to sai zama kaman Allah abun da ya ce in muna so mu fidda ma'anan maganan shine la yanalu al-imamata adh-dhalimin, azzalumi baya ba zai taba samun imama ba, azzalumi ba zai taba samun imamanci ba. To wannan dole ne ya zama abun da ayan take nufi kenan. Sai ke cewa wa kullu asin, sai kenan yayi mudakhala a nan yake cewa to yanzu kenan wa kullu asin fa innahu zalimun li nafsihi. To a nan sai da yake cewa to fa kenan daga nan in dai wannan ya tabbata, zai tabbata mana cewa duk wani wanda ya taba yin sabo to azzalumi ne. Duk wanda ya taba yin sabo azzalumi ne, saboda mene? Ya zalunci kansa. Saboda zalunci kala kala ne. Mutum zai iya yin zalunci ya zalunci waninsa, mutum zai iya yin zalunci ya zalunci kansa. Zaluncin wani shine kai ka ɗauki haƙƙin wani, haƙƙin da ba naka ba. Wannan shine ka yi zalunci. Amma wa ka zalunta? Waninka. In ka ya ake zaluntan kai kuma shine ka saba wa Allah madaukakin sarki. Yayin da ka saba wa Allah madaukakin sarki, ka zalunci kanka. Saboda mene? Yanzu wannan zunubin an rubuta maka, ka zalunci kanka. To don haka yanzu duk wanda ya taɓa aikata sabo azzalumi ne, ya zalunci kansa. In kuma ta ɓangaren zaluntan wani ne, to shi ma azzalumi ne. Ko kanka ka zalunta ko wani ka zalunta, sunanka azzalumi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce azzalumi ba zai taɓa zama imami ba, azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba. To ta yaya kake ɗauka, ta yaya kake tunanin ka ɗauki wannan rigan mai tsarki ka yaɓa wa wani wadda ya alal aƙalla iya abun da za ka iya cewa a kansa duk tsarkake shi da kai shine ka san yaƙini kake da shi akan cewa ya zalunci kansa. Ba zai yi ka taɓa cewa bai taɓa sabo ba, bai taɓa sabawa Allah ba, babu shi banda waɗannan mutane da muke da su wanda Allah madaukakin sarki ya tsarkake su da ayan Alƙur'ani mai girma. Don haka wannan shine haƙiƙan da sai da yake so ya bayyana a nan, inda yake cewa fakanatil aya dalla ala ma qulna. To sai ya zama yanzu ayan tana nuni zuwa ga abun da muka faɗa na cewa dole ne imami ya zama ma'asumi, dole ne imami, dole ne khalifa ya zama ma'asumi. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya roƙi cewa wannan imaman ya Annabi Ibrahim ya roƙi Allah wannan imamancin ta ci gaba a zuriyansa. Allah kuma ya yi alƙawarin cewa ba zai ba wa azzalumi imamanci ba, ba zai ba wa azzalumi khilafa ba. To za mu ga wannan in dai khalifan Allah ne to ba zai taɓa yiwa ya zama yana sabo ba.
Dan haka dole ne ya zama ma'asumi. Sai ke cewa fa in kila, Fakhrul Razi yake cewa idan da zaka ce zahirul aya yaqtadi intifa kaunihim zalimina zahiran wa batina, to sai ke cewa abun da ya bayyana ga wannan ayan, duk wanda ya karanta ayan abun da zai fahimta shine dole ne imami, dole ne khalifa ya zama ma'asumi ne a fili da a ɓoye. Bi ma'ana bai taɓa saɓa wa Allah ba a ɓoye, bai taɓa saɓa wa Allah ba a fili. Haka abun da mutum zai fahimta kenan daga ayan. Saboda mene? Allah yake cewa ba zai ba wa azzalumi imamanci ba, ba zai ba wa azzalumi khilafa ba. Azzalumi ba zai taɓa zama imami ba, azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba. To in ka fahimci wannan, to yanzu duk wanda zalunci kuma mun sani duk wanda ya taɓa aikata sabo ya zalunci kansa. To kenan a nan azzalumi in dai ya zama na cewa ya zalunci kansa ba zai zama khalifa ba. Don haka duk khalifan da ka duba ka ga ya taɓa yin sabo, to ba khalifa ba ne. Khalifa ne na mutane, ba khalifan Allah ba. Shugaba ne na siyasa, ba khalifa na Allah a doron ƙasa ba. Saboda mene? Allah ya ce ba zai taɓa ba wa azzalumi wannan imamancin ba, kamar yadda Imam Fakhrul Razi ya bayyana. To da haka kaga kenan yanzu wannan hakika ɗin tabbatacciya ce cewa azzalumi ba zai taɓa zama imami ba. To shi yasa sai Fakhrul Razi da kansa yake bayanin cewa to wani zai iya cewa ai in duk wanda ya karanta ayan zai fahimci cewa dole ne khalifa ko imami ya zama ma'asumi ne a fili da a ɓoye. To sai yake cewa wala yasihhu dhalika fil a'imma wal qudat. Wannan kuma bai inganta ba ga a'imma da suke da su da kuma alƙalai da suke da su. Saboda duk wanda ya duba alƙalin garin su zai ga yana sabo a ɓoye ko a bayyane. In baka san yana a bayyane ba, baka sani ba kai, to yana yi a ɓoye, saboda ba masumi ba ne, ya taɓa aikata sabo. Hakanan dukkan wanda ka ɗauka, duk wanda ka taɓa jin an jingina an ce khalifa ne, ka bibiyi tarihin rayuwansa ko da a littattafansu ne, za ka ga cewa ya taɓa aikata sabo. To tunda ko haka ne, to kaga kenan ba khalifa ba ne. Wannan shi zai bayyana ma wannan hakika ɗin. To don haka sai ya ci gaba da cewa a wannan muhalli ɗin, wanda ya karanta ayan abun da zai fahimta shine dole ne ya zama na cewa imami ma'asumi ne, khalifa ma'asumi ne. To sai ya ba da amsa da cewa ƙulna, to in ka ce haka sai mu ce maka amma shi'a, amma su 'yan shi'a hakika ƙwaya ɗaya ce ai. Sai ke cewa fa yastadilluna bi hadhihi al-aya ala sihhati qawlihim, suna kafa dalili da wannan ayan akan ingancin zancen su, akan ingancin maganan su na cewa dole ne imami ya zama ma'asumi. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce azzalumi ba zai taɓa zama imami ba. Su kuma 'yan shi'a sai suka ce to yanzu wannan ayan dalili ne a wurinsu mai ƙarfi, duk wanda ya zama na cewa yana sabo ba khalifa ba ne na Allah madaukakin sarki, ba imami ba ne. Wannan na farko kenan. Sannan sai yake cewa fi wujubil isma, suna wajabta mu dole ne imami ya zama masumi zahiran wa batinan, a fili da a ɓoye. Dole ne ya zama bai taɓa aikata sabo ba, kamar yadda ya gabata a baya. Dole ne ya zama tun kafin balagansa ma bai taɓa aikata sabo ba, ba wai a fili ba ne kawai, a filin da a ɓoye da kafin balaga da bayan balaga. Sai ke cewa wa amma nahnu fa naqul, to mu kuma, shi yake magana tunda dan makarantar sunna ne shi kuma, sai yake cewa to mu kuma sai mu ce me za mu ce? Sai ke cewa muqtadal aya zalika, tabbas tabbas abunda ayan ta hukunta shine imami dole ne ko khalifa ya zama ma'asumi 100% ciki da waje. To sai yake cewa amma, sai yake cewa illa anna tarakna i'tibar al-batin, to sai dai mu mun kau da kai, mun bar sharɗanta cewa ya zama ma'asumi a ɓoye, ba ruwanmu da ɓangaren ɓoye. Sai yake cewa fatabqa al-adala adh-dhahiriyya mu'tabara, kawai sai ya zama mu abunda muke sharɗantawa shine kawai ya zama imami ne wanda a zahiri baya aikata sabo, amma dan yana aikata sabo a ɓoye ba ruwanmu, a bashi a imaminsa ya ci gaba da khalifancinsa, ba matsala ba ne. Mu duba mu gani, malami ne cikin malaman sunna, amma tsakaninsa da Allah ya sani, ya faɗa da bakinsa ga abun da aya ta bayyana, ga abun da duk wanda ya karanta ayan nan zai fahimta.
Har ma ya bayyana cewa 'yan Shi'a sun tafi akan wannan magana ɗin. Kenan yanzu ya yi itirafin cewa 'yan Shi'a su suka dace da Alƙur'ani a muhallin khilafa da imama. To amma duk da cewa ayan haka ta hukunta, amma mu ba za mu ɗauki abin da ya shafi na baɗini ba. Kenan mu za mu yadda muka ga dama da ayan. Abun mamaki, malami ne kuma cikin malamai. Ga abun da yana bayyana cewa ga abun da aya ta hukunta, ga abun da za a fahimta daga ayan, amma kuma mu kuma ga abun da za mu yi. Saboda mene? Bayan barin gaskiya sai ɓata. Gaskiya kuma ɗaya ce. Don haka in dai mutum ya barta, to bai da wani abun da ya rage masa sai ɓacewa. Dole ne ɓacewa zai yi. Saboda mene? Gashi kana gani Alƙur'ani ya ce shi ya karanta, shi ya fahimci hakan, kamar yadda kowa haka zai fahimta. Azzalumi ba zai taɓa zama imami ba, azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba. Na farko kenan. To gashi kuma kasantuwan khalifofinsu azzalumai ne. Sun taɓa, in ma bai zalunci wani ba, bare ma sun zalunci wasu, in ma bai zalunci wani ba to ya zalunci kansa. To amma tunda domin ya ba wa khalifanci a wurinsu kariya, sai ya ɗauki ayan Alƙur'ani ya mai da ita gefe, ya yi watsi da ita. Sai ya zama na cewa yanzu ga abun da ya ɗauka a kansa zai tafi. Mu duba mu ga wani irin ɓata da ɗimaucewa barin gaskiya ya jawo musu. Mutum da bakinsa ya faɗa cewa zahirul aya, a fili duk wanda abun da ya bayyana ga wannan ayan shine yaqtadi intifa kaunuhum zalimina zahiran wa batinan. Ayan nan ta kore imami ko khalifa ya zama azzalumi a fili ko a ɓoye, kenan ma'asumi. To amma sai yake cewa wala yasihhu zalika fil a'imma wal qudat. Amma wannan ba za ka same shi a cikin khalifofinsu na sunna ba, ba za ka same shi a cikin alƙalansu na sunna ba. To sai yayi kenan? To kaka shine sai ya zama na cewa yanzu tunda abun da ayan ta ɗauki take ɗauke da shi na ma'ana ba su da shi, to bari su yi watsi da ayan. Shine abun da yayi. Shi yasa kuma kaga da bakin sa yake cewa ƴan Shi'a a nan sun dace da aya, wa amma Shi'a, amma ƴan Shi'a fa yastadilluna bi hadhihi al-aya, suna kafa hujja da wannan ayan ala sihhati qawlihim, akan ingancin maganan su, fi wujubil isma zahiran wa batinan, akan cewa ma'sumi imami dole ne ya zama ma'sumi a fili da a ɓoye. Sannan sai ke cewa wa amma nahnu, sai dai mu, abun mamaki sai ke cewa fa naqul, sai mu ce muqtadal aya zalika, abun da za a fahimta daga ayan shine wannan, abun da Allah madaukakin sarki yake nufi shine wannan, amma kuma illa anna. Mu duba abun mamaki, ga abun da aya ta tabbatar, amma da gangan yayi jifa da ayan, ya ki amfani da ita, ya tafi damuwansa. Wa amma nahnu illa anna tarakna al-i'tibar al-batin, mun bar, ba za mu sharɗanta dole ne zama ma'sumi a baɗini ba, a'a, a zahiri dai kawai ya wadatar. Fatabqa al-adala adh-dhahiriyya mu'tabara, kawai in ya zama a zahiri mutumin kirki ne, magana ya kare. Duk da cewa hatta wannan ƙarya ne, hatta wannan ƙarya suke yi. Saboda mene? Saboda in ka duba daga cikin khalifofin da suke i'tibari da su, daga cikin khalifofin da suka yadda da su, suke bin su a matsayin shugabanni, akwai Yazidu dan Mu'awiya, wadda shahararre ne, fasiki ne, kowa ya tabbatar, mashayin giya ne, kowa ya tabbatar, a fili bai ɓoye sabon Allah. Amma shi yana cikin khalifofi. Ga aya ta ce ba zai taɓa yiwa ya zama haka ba, amma su sun ce zai yiwu ya zama haka. Wannan shine abun da yake faruwa. Sannan baya ga haka, in ka duba zaka ga cewa akwai Muawiya dan Abu Sufyan, wadda a zahiri a fili yana aikata sabon Allah. Saboda mene? Shine ya kashe sahabin manzon Allah Hijr bin Addi. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda kwanakin baya, shekarun baya, Saudiya ta tono shi. Mabiyi ne na Imam Ali. Saboda ya ƙi ya aibata Imam Ali, Muawiya ya kashe shi. Saudiya ta tono shi shekarun baya, aka same shi yadda aka binne shi, ba abun da ya same shi. Muawiya ne ya kashe shi. Tarihi ya tabbatar, sunna kuma su suka tabbatar da wannan hakika din. To yanzu a wannan muhalli din, ta yaya kake tunanin sun sa Muawiya kuma a matsayin khalifofi, shi ma khalifa ne? To wannan fa shi ne. Sannan in ka koma ka dawo ka dawo, duk wanda ka ɗauka a cikinsu in ka sanya shi a ma'auni za ka ga azzalumi ne.
Ko ya zalunci kansa saboda ya aikata sabon Allah, ya saɓi Allah, saboda ba masumi ba ne. Ko kuma ya zalunci wani. To kaga kenan dukansu ba imamai ba ne, dukansu ba khalifofi ba ne. Eh, zaka iya ce musu khalifofi amma na mutane, amma ba khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ne, ba khalifofin Allah madaukakin sarki ba ne. Saboda Allah madaukakin sarki ga sharaɗin da ya bayar akan khalifofinsa, dole ne ya zama ba azzalumi ba ne. Kenan bai taɓa aikata sabo ba na farko, sannan baya ga haka bai taɓa zaluntan wani ba. Fakhrul Razi ya tabbatar da haka, amma shi ya kauce. Abun mamaki, gaskiya ido a buɗe da ranan Allah mutum ya ganta ya take ta ya wuce. To ya za ka yi da su? Sai ke cewa lakin lam yubayyin lana, sai da yake cewa sai dai Fakhrul Razi bai bayyana mana limadha taraka ma dallat alaihi al-aya, me yasa ya bar abun da ayan ta yi nuni zuwa gare shi? Tunda shi da kansa ya faɗa cewa ayan ta yi nuni zuwa ga cewa dole ne imami ya zama ma'asumi, dole ne khalifa ya zama ma'asumi a fili da a ɓoye. To me yasa ya ki ɗaukan wannan abun da ayan take nuni zuwa gare shi? Wanda in mutum yana so ya ga wannan abun ya duba cikin tafsirul kabir na al-Imam Fakhrul Razi, juz'insa na 4, shafi na 42, zai ga ƙarƙashin wannan aya ɗin ta kissan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake cewa wa min dhurriyyati, ayan wa idhibtala. Zai ga wannan hakika ɗin Fakhrul Razi yayi bayani dalla dalla, ya bayyana gaskiya, amma sai ya take ta ya wuce. Kamar yadda in mutum ya koma tafsirin Fakhrul Razi a ayan alola, shi ma zai ga sai da ya bayyana gaskiya sannan sai ya take ta ya wuce. Ka rasa, to ban sani ba dai. Sai da yana magana, shi yake magana da shi, sai ke cewa bai bayyana ba, Fakhrul Razi bai bayyana mana cewa me yasa ya bar wannan ayan bai yi amfani da ita ba. Me ya bari a wannan ayan min wujubil isma zahiran wa batina, wanda ayan ta bayyana cewa dole ne imami ya zama ma'asumi, khalifa ya zama ma'asumi a fili da a ɓoye. Me yasa ya ki amfani da wannan? Fakhrul Razi bai gaya mana dalili ba. Sai ke cewa waqtafa bil adala zahiriyya, me yasa ya wadatu da adala na zahiri kawai? Wannan kenan. To shi yasa sai yake cewa ma'tirafihi bi dalalatil aya ala zalika, duk da shi da bakin sa ya faɗi cewa ayan ta yi nuni zuwa ga haka, amma to me yasa bai yi amfani da shi ba, bai bayyana ba? Me yasa ya ki ɗauka bai bayyana ba? Abun mamaki. Sai yake cewa wa kaifa kana, duk yadda ma ta kasance, wa kaifa kana, duk yadda ta kasance, ko ma yaya ne dai, satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, za a rubuta shaidan su, sannan kuma za a tambaye su akan wannan abu din. Wannan abun da ya aikata din, ya ga gaskiya, ya san gaskiya da idonsa, ya faɗe ta da bakinsa, sannan ya take ta da kafansa, wannan ran lahira Allah zai tambaye shi akan wannan. Saboda Allah abun da zai tambaye shi akai shine dalili. Kana da dalili? Eh, yana da dalili. Sannan ya ga dalilin, me yasa ya take wannan, dole zai ba da amsa akan wannan magana din.